Labari da ɗumi-ɗuminsa, yanzu yanzu nan muka samu labarin cewa an kama jaruma Sadiya Haruna. Domin jin cikakken rahoto, ku biyo mu. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwan ku na farko zuwa ga wannan channel ɗin tamu mai suna Gaskiya Top TV, muna roƙon ku don Allah da ku daure ku dangwala mana alamar subscribe, sannan ku daure ku dangwala mana ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne za mu dinga sambaɗo muku labaranmu kai tsaye daga zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da wannan tashar tamu. Yanzu yanzu muka samu labarin cewa an kama Sayyada Sadiya Haruna, wato tsohuwar jaruma a harkar fina-finai ta Kannywood. Bayan kuma haka kuma wadda aka fi sani da jaruma mai saida kayan mata, wato Sadiya Haruna. A yau dai kotu ta yanke wa Sayyada Sadiya Haruna hukunci da zaman kaso sakamakon wani mummunan laifi da ta yi. Ba komai bane laifin da wannan jarumar ta yi, wato Sayyada Sadiya Haruna mai kayan mata, laifin da ta yi shine sakamakon wani zagi na cin mutunci wanda ta yi wa wani ɗaya daga cikin daraktoci na masana'antar Kannywood. Ba kowa bane ba wannan daraktar da Sayyada Sadiya Haruna ta ci masa mutunci face darakta wanda sunan Isa Ai Isa, shine darakta wanda jaruma mai kayan mata ta zage sa ta ci mutuncinsa. Hakan ne ya saka ga cewa ba zai haƙura ba, ya gurfanar da Sayyada Sadiya Haruna zuwa ga kuliya mata sabo. A yanzu haka, mai sauraro, kotu ta yanke wa jaruma mai kayan mata hukunci na tsawon watanni 6 a gidan kaso. Idan wannan shirin ya muku daɗi, yan uwa, muna roƙon ku da Allah da ku dangwala mana alamar liking idan wannan bidiyon ya burge ku. Idan kuma baka mana subscribing ba, muna roƙon ku da Allah da ku dangwala mana alamar subscribe.